Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Matsasabi littafi na biyu, kashi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sarki Usman ya dube ta cikin natsuwa ya ce, "Haba ‘'yata, ki saki jikinki mana, ki tuna fa cewa ni ne mahaifinki, kuma babu abin da nake so a duniyan nan sama da ki. Na umarce ki da cin wannan abincin tare da ni." Ko da jin haka sai farin ciki ya lulluɓe Fawaza, domin tana jin daɗin kasancewa tare da mahaifinta a kowane lokaci. Nan take ta yaye ƙyallen da ya rufe mata fuska, kuma ta saki jiki suka fara cin abincin cikin kwanciyar hankali. Sai da suka sha ruwa a sannan ne Sarki Usman ya gyaran murya ya ce, "Ya ki ‘'yata, ki sani cewa ban kira ki ba don komai sai dan na labarta miki wani mafarki da na yi. Ya firgita ni kuma ya jefa ni cikin rashin fahimta da ruɗani. Ina son ki fassara mini wannan mafarki don na gane ma'anarsa." Ba tare da ɓata wani lokaci ba ya zayyana mata wannan mugun mafarki da ya. Bayan ya gama, sai ya ga Gimbiya Fawaza ta shiga yanayin damuwa. Cikin alamun karayar zuciya ta ce, "Ya kai abba na, ina son ka sani cewa fassarar wannan mafarki naka bayyana yake. Waɗannan baƙaƙen tsuntsaye guda 37 da ka gani ba komai bane face hadiman wata ibilishiyar bokanya, waɗanda duk sun kasance baƙaƙen aljanu kuma kafirai marasa tausayi da imani. Waɗannan halittu biyu da ke wa baƙaƙen aljanun jagora kuwa bokanya ce da uwar gidanta, wata aljana muguwar gaske. Wannan mafarki naka yana bishara ne da cewa waɗannan kafirai za su je wa manyan sarakunan duniya wata irin muguwar cuta. Sarakunan guda shida ne, kuma su ne waɗannan turakan ginin da ka gani a cikin mafarkinka. Wannan guba wacce tsuntsayen ke zubowa akan turakan gini ita ce muguwar cutar. Rugujewar turakan ginin da faɗuwar su ƙasa na nufin cewa waɗannan sarakuna guda shida za su kamu da ciwon ajali ya kai su ga gushewa. Idan baka manta ba, akwai gidaje guda shida a ƙarƙashin turakan. Waɗannan gidaje su ne manyan ƙasashen duniya da ke ƙarƙashin wannan sarakuna. Waɗannan ƙasashe sun haɗa birnin Sin, Hindu, Rum, Kisra, Misira da Farisa. A cikin mafarkin an nuna maka cewa gidajen shida sun ƙone ƙurmus sakamakon rugujewar turakan ginin guda shida. Wannan yana nufin cewa da zarar cutar ajalin ta gama kashe sarakuna, waɗannan ƙasashe shida za a ci su da yaƙi gaba ɗaya. Ka tuna cewa wutar da ta kama gidajen ta kama rigarka ta ƙone rabinta ɓangaren hagu, amma ko kaɗan bata ƙona fatar jikinka ba. Wannan yana nufin cewa babu makawa kai ma sai ka kamu da cutar mutuwar ɓarin jiki, amma ba zai taɓa imaninka ba da addininka. Wannan farar tsuntsuwar ko da ta zo maka da bishara ba komai bace face addinin Musulunci. A cikin wannan mafarki naka, farar tsuntsuwar da ta gaya maka cewa inda za ka saki kurciya guda ɗaya wadda ka keɓe ta kana kowa kusantar ta, da ta kashe wutar da ke ƙoƙarin ƙone gidajen shida, kuma ta kashe baƙaƙen aljanun nan guda 37 da iyayensu da iyayen gidansu. Wannan kuciya ba komai bace face ni ɗan nan Gimbiya Fawaza." Tafe da Gimbiya Fawaza ta zo nan a zancenta, sai Sarki Usman ya cika da tsananin mamaki. Hankalinsa ya tsagurungun zama fiye da kowane lokaci. Kawai sai ya ajiyar zuciya ya dubi Gimbiya Fawaza cikin alamun karayar zuciya da sallama ya ce, "Ya ki iyata, haƙiƙa fassarar wannan mafarki ta tayar mini da hankali. Na sani cewa baki taɓa yin ƙarya ba, kuma duk abin da ka faɗi yana faruwa a zahiri. Lallai ni da sauran waɗannan sarakuna muna cikin mummunan tashin hankali. Tabbas ya zama wajibi in baki dama ki fita yin jihadi a doron ƙasa domin kawar da makiya addinin Allah, kuma ki kawar da zalunci, ki shimfiɗa adalci. To amma abin tambaya a nan shine, ke ba jaruma ba ce kuma baki taɓa yin yaƙi ba. Ta yaya za ki iya fuskanta waɗannan manyan azzalumai masu tsananin ƙarfin damtse da ƙarfin tsafi?" Yayin da Gimbiya Fawaza ta ji wannan batu na mahaifinta, sai ta yi murmushi ta ce, "Ya kai abba na, ina son na tuna maka cewa wanda take dogaro da Allah, hakika Allah zai iya masa bisa dukkanin abin da ya sa a gabansa. Abin da nake so da kai shine ka sa a shirya mana runduna ta mayaka kimanin mutum 70,000. Ni kuwa na yi musu jagora zuwa cikin waɗannan manyan ƙasashen duniya. Duk inda muka je za mu yi musu wa'azi bisa addinin Allah cikin maslaha da nasiha. Idan sun karɓa hannu hannu biyu, shikenan, alhamdulillah. Idan kuwa suka bijire, sai na yaƙe su da ƙarfin tsiya na kafa tutar Musulunci a ƙasar. Tabbas in dai ka lamince mini hakan, Musulunci zai rinjayi kafirci, kuma cutar da za ta kama ku sai na zama sanadiyar warkewar ku." Lokacin da Gimbiya Fawaza ta zo nan a zancenta, sai hawaye ya zubo wa Sarki Usman. Ko da ganin haka, sai hankalinta ya tashi, ta matsa gare shi. Ta riƙe hannayensa biyu tana mai cewa, "Ya kai abba na, ina dalilin zubar wannan hawaye a idanunka? Ka yi mini gafara idan har maganganuna sun ɓata maka rai, don kada na shiga cikin fushin Allah." Cikin alamun tausaya da na nuna tsantsar ƙauna, Sarki Usman ya kama kafaɗin Gimbiya Fawaza ya ce, "Ya ke ‘'yata, na rantse da Allah makaɗaici wanda ba shi da abokin tarayya, baki taɓa faɗin wata kalma ba guda ɗaya wadda ta ɓata mana rai tun haihuwarki kawo yanzu. Ki sani cewa ba komai bane ya haddasa zuba hawaye na face sanin cewa lokaci ya zo wanda za mu rabu tsawon lokaci. Alhalin kin sani cewa duk duniya babu abin da nake so sama da ki. Daidai da rana guda ba na son rabuwa da ki saboda tsananin son da nake yi miki.
Da nake yi miki ne na hana kowa kusantar ki, na hana ki yin aure, kuma na ɓoye kyawun nan da Allah ya miki. Yau gashi zaki tafi ki bani, kyawun ki zai bayyana a duniya, kowa ya gani. Sa'ad da Sarki Usman ya zo nan a zancensa, sai jikin Gimbiya ya yi sanyi, tausayi da ƙaunar Sarki Usman suka baibaye ta. Kawai sai ta rungume shi ta fashe da kuka, tana mai cewa, da yardar Allah duk inda na je zan dawo gida lafiya, albarkacin wanda aka yi duniya da lahira domin sa. Ajali ba zai zama sanadin rashin sake saduwar mu ba. Zan ci gaba da roƙon Allah da ya sa mu yi tsawon kwana har ka ga ranar aure na kuma ka ga jikanka da idanunka. Sarki Usman ya janye jikinsa daga na Gimbiya Fawaza suka fuskanci juna. Yana mai share hawayen idanunsa ya ce, ya ke ‘'yata, ki dube ni da kyau, ki gani fa hakika tsufa ya riske ni, domin aƙalla shekaru na sun haura 90. Anya kuwa zan iya kai wannan lokaci cikin sauri? Cikin sauri ta tare numfashinsa ta ce, kada ka ƙara faɗin hakan ya kai abbana, domin kuwa rai da mutuwa duk a hannun Allah suke, kuma babu wanda ya san gawar gobe. Cikin yanayin nadama Sarki Usman ya ce, Allah na tuba ka yafe ni, kuma na roƙe ka da ka saka wannan ‘'yatawa da lada mai yawa, domin ta kasance mai sani akan tafarkin shirya. Allah na roƙe ka da ka yi mata jagora bisa wannan gagarumin aiki da za ta yi domin ka, ka kare ta daga dukkan tsautsayi, asara, mugun ji da mugun gani. Ka ba ta nasara bisa maƙiyanta. Ka ɗaukaka ta ɗaukaka irin wacce ka yi wa bayanka na gari magabatan mu. Haka dai Sarki Usman ya yi ta yi wa Gimbiya Fawaza addu'o'in alheri. Bai gushe ba yana yi har sai da ita ma ta karɓa tana mai yi masa fatan alheri. Wannan shine abin da ya faru tsakanin Sarki Usman da ‘'yarsa Gimbiya Fawaza, kyakkyawar budurwar da babu kamar ta a duk faɗin duniya a wannan zamani a cikin birnin Misra. Al'amarin bokanya Tazibul Lucil, Aljana Saubatul Azwas da hadimai 37 kuwa kafin su rabu kaso biyu don tafiya aiwatar da wannan mummunan aiki da ke gabansu, sai da suka tsaya suka tattauna game da yin shawara bisa inda ya kamata su fara zuwa. Tazibul Lucil sai ta fara magana yayin da ta dubi Saubatul Azwas ta ce, ya ke ƙawata, ina son ki sani cewa sarkin Misra da sarkin Hindu da na Farisa su ne mafiya jajircewa akan yawaita bauta da ibada. Don gudun kada su ɓata mana lokaci, zai fi kyau mu fara zuwa ƙasar Rum da Kisra don aiwatar da wannan aiki. In ya so daga baya sai mu je Misra, Hindu da Farisa. Ko da jin haka sai Saubatul Azwas ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ya ke ƙawata, hakika maganar ki gaskiya ce. Don haka ni yanzu zan kwashi rabin hadimanki mu tafi ƙasar Rum, ke kuma sai ki kwashi rabin ku tafi ƙasar Kisra. Tazibul Lucil ta ce, ƙwarai kuwa wannan shawara ta yi kyau. Kuma ko da na haɗu da wata matsala zan neme ki a cikin madubin tsafi na da sanar da ke don ki kawo mini ɗauki. Saubatul Adwas ta ƙyalƙyale da dariya a karo na biyu ta ce, wannan ba matsala ba ce. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Saubatul Adwas da bokanya Tazibul Lucil suka kwashi hadiman nan suka kasa gida biyu. Saubatul Adwas ta nufi ƙasar Rum, ita kuwa Tazibul Lucil ta nufi ƙasar Kisra. Lokacin da bokanya Tazibul Lucil tare da rabin hadimanta suka nufi ƙasar Kisra, ba su fi sa'a 3:30 ba suna tafiyar su. Suka iso bayan birni. A daidai wannan lokaci ne rana ta faɗi, wato magariba ta doso kai. Da Zibul Lucil ta ciji yatsanta sannan ta duba hadimanta cikin alamun takaici ta ce, kashi babu damar mu shiga cikin wannan birni yanzu. Dole ne mu tsaya a nan har dare ya raba. Ko da jin haka sai wata hadima mai suna Lulaiza ta ce, ya shugabata, menene hikimar hakan? Cikin fushi da rana ta Zibul Lucil ta dubi Lulaiza ta ce, amma dai duk yadda aka yi kwakwalwarki ta kifi ce mara basira da mantuwar tsiya. A shi har kin manta da bayanin da mai girma Saubatul Azaz ta yi mana kenan, cewa lallai ba za mu ziyarci sarakunan nan ba sai da tsakar dare, kuma kada mu kusance su yayin da suke aikin bauta ko tsafi. Lulaiza ta dukar da kai ta ce, ki gafarce ni ya shugabata, hakika zancen ki dutse ne, lallai ni na sha'afa. Kafin Lulaiza ta gama faɗin haka tuni ta Zibul Lucil ta nuna gaba ɗayan hadiman na sandan tsafinta har da ma ita kanta. Ai kuwa nan take suka ɓace ɓat a lokaci guda tamkar dama can babu su a wurin. Bayan kamar mun sa'a sai ta Zibul Lucil ta murza sandar tsafin nata suka sake bayyana gaba ɗaya a wajen. Bayyana suke da wuya, Lulaiza da ta rusuna gaban ta Zibul Lucil cikin alamun girmama ta ce, ya shugabata, menene ya faru ke ɓoye mu gaba ɗaya? Tazibul Lucil ta yi murmushi ta ce, ba komai bane yasa na ɓatar da mu face na jiyo ƙamshin aikin bokayen garin nan. Suna son su san da zuwan mu. Abin da basu fahimta ba shine wanda duk ya riga ka kwana dole ne ya riga ka tashi. Cikin alamun mamaki Lulaiza ta ce, to saboda me suke son su zo su san zuwan mu? Tazibul Lucil ta ce, saboda su san matakin da za su ɗauka wajen hana mu aiwatar da abin da ya kawo mu. Na rantse da ƙarfin tsafi na yanzu ba su isa gan mu ba ko su ji muryar mu, domin na tsafance mu da ƙarfin sihirin tsafi na. Kowannen ku ya zauna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, da zarar dare ya raba zan ba ku izini ku tafi zuwa gidajen 'yan majalisar garin nan, ku barbaɗa musu da tsafin nan wacce za ta zamo sanadiyyar kamuwar cutar ajali. Kamar yadda Tazibul Lucil ta yi wannan batu haka al'amarin ya kasance. Wato ba su shiga cikin birnin Kisra ba sai da dare ya raba tsakiya. Hadiman nata suka kasu gida 10 suka tafi zuwa gidajen 'yan majalisar.
Cikin sa'a kuwa duk gidan da suka je sai su iske mai gidan na kwance yana ta sharar bacci. Nan take sai su watsa masa wannan hodar tsafi su wuce gaba ɗaya. Gida ɗaya ne suka samu matsala. Wannan gida kuwa na wazirin garin ne. Shi dai wannan waziri ya kasance yayan bokan birnin wanda ake kira Garbas. Boka Garbas ya sanar da waziri cewa idan har ya daina bacci a cikin dararen wannan shekara, to tabbas wannan sirri na cuta ajali ba zai kawo kansa ba. Bisa wannan dalili ne ya sauya lokacin baccinsa gaba ɗaya, ma'ana ya daina yin bacci da daddare sai da rana. Lokacin da hadimai suka zo gidan waziri, sai suka iske shi a zaune yana ta aikin bautar gunki da suke bauta mai suna Gulmakuru. Wanda suka riske shi a cikin wannan hali sai suka ja da baya da sauri, suka koma bayan katangar gida suka zauna suna haki da dafe ƙirjinsu cikin yanayin tsoro da tashin hankali. Daga can sai Lulaiza ta ce, "Kai, amma fa wannan shegen waziri da nacin tsiya yake. Lallai ku sani cewa mun tsallake rijiya da baya, ba don mun yi sauri ba mun koma da baya ba da tuni gaba ɗayan mu mun zama gumaka. In kuma muka zama gumakan nan, babu wanda ya isa ya dawo da mu ainihin halittar mu, shikenan tamu ta ƙare." Yayin da Lulaiza ta zo nan a zancenta, sai wata hadimar mai suna Kamturi ta ce, "Tabɗi zan aiko in dai haka ne babu wawaye a duniyan nan kamar mu. Yanzu saboda tsananin kwaɗayin abin duniya muka jefa kanmu cikin irin wannan mugun aiki mai mugun haɗari." Lulaiza ta ce, "Eh to haka ne, amma aikin san cewa faɗan da ya fi ƙarfinka dole ne ka mayar da shi wasa. Duk mun sani cewa ko muna so ko ba ma so dole ne mu zama bayan Tajibo Yusuf. In kuwa muka ƙi bin umarnin ta, hallaka za mu ta yi. Kun ga yanzu dai ba hira ce mafitan mu ba. Yaya za mu ɓullo wannan shegen wazirin mai naci? Kun sani cewa idan fa lokacin da aka ɗiban masa ya cika, dole ne mu bar wajen nan. Kuma idan muka tafi ba tare da samun biyan buƙata ba, gawa ma sai ta fi mu jin daɗi da kwanciyar hankali." Wata hadima ce mai suna Faltu ta yi wannan firici. Gaba ɗayansu suka yi shiru suna tunani, aka rasa wanda zai ce wani abu tsawon daƙiƙa 60. Gaba ɗayan waɗannan hadimai su 17 ne, amma namiji ɗaya ne tak a cikinsu, ana kiransa da suna Murkubalu. Cikin alamun mamaki Murkubalu ya dubi waɗannan hadimai ‘yan uwansa ɗaya bayan ɗayan, ya yi tsaki sannan ya ce, "Amma dai kun bani mamaki, matsayinku na mata iyayen kaidi, a ce kun kasa tuno hanyar da za ku hallakar da wannan mutum. To idan kun sallama mini, ni zan faɗi abu ɗaya da za a yi mu samu nasara." Wadda jin haka sai Faltus ta ce, "Ai dama ku maza kaidinku ya fi namu masifa, kawai dai kaurin suna muka fi ku. Maza sanar da mu dabarar da za mu yi don hallakar da wannan basaraki cikin ƙanƙanin lokaci." Murkubali ya yi murmushi sannan kuma ya ƙyalƙyale da dariya har da doka ƙafarsa guda ƙasa, yana mai yi wa kansa kirari da cewa, "Ni ne Murkubali tsuliyar dodo, kuma ni ne baƙin annamimi uban munafukai, ni ne sharri kayan kwalaba, kakan mugayen aljanu masu baƙar zuciya da mugun nufi da baƙin tanadi." Murkubali ya ci gaba da cewa, "Abin da za a yi shine, wace ce tafi kowa rashin tsoro a cikin ku?" Nan da nan su duka suka nuna Lulaiza suka ce, "Ga ta nan, kuma ita ce wuya don an ba ta sandar girma akan haka, kuma an tabbatar da cewa a cikin gaba ɗayan al'ummar aljanun garinsu babu mai iya sai da rai kamar ta." Murkubali ya yi murmushi a karo na uku ya ce, "Yau ke nake so ki juye kamanninki zuwa na matar wannan waziri, ki kasance cikin suturu mai shara-shara, wato wadda ke nuna surar jikinki, sai ki gifta ta gabansa yayin da yake wannan aikin bauta na gunkinsa. Tabbas yana ganin ki sha'awarsa za ta motsa, ya tashi ya babbauta ya bi bayan ki. Mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar mu cin masa." Ko da jin wannan batu sai Lulaiza ta ce, "Tabɗita, amma kun zo mana da rainin hankali. To ku tsaya ku ji, don fa an ce ni wawiya ce kuma ba ni da tsauri ba yana nufin cewa ba na son na ci gaba da rayuwa a duniya. Shin ka manta ne cewa an ce kada mu kasance su yayin da suke aikin bauta ko tsafi? Ko kuwa kana so ne na halaka a banza?" Murkubuli ya ce, "Ai ba so nake ki halaka ba, kuma ba na ce ki kusance shi ba ne, nesa da shi zaki gifta. Bukata dai kawai ya ga giftawar taki." Cikin wannan yanayi, yayin da Lutaiza ta ji haka sai ta yi murmushi ta ce, "An gama." Kafin wani daga cikin su ƙara cewa wani abu, tun ta ɓace ɓat, bata sake bayyana a ko'ina ba sai akan tagar turakar wannan waziri a matsayin tsuntsun kanari. A wannan lokaci waziri ya tsuguna a gaban gunkinsa bisa gwiwoyinsa yana bauta. Cikin hanzari tsuntsun kanarin ya sauko ƙasa, ya tsaya ya zama tsakaninsa da waziri ya kai taku 40. Kawai sai tsuntsun kanarin ya rikide ya zama matar waziri, wadda ta kasance ɗanyar budurwa mai tsananin kyawun fuska da kyawun surar jiki. Sanye take cikin wata irin doguwar riga mai launin shuɗi kuma shara-shara. Da ƙasanta an yi mata beza da adon duwatsun lu'u-lu'u. Wadda ta yi tafiya taku 2 sai ƙarar duwatsun lu'u-lu'un suka janyo hankalin waziri, ya ɗago kansa da sauri don ya ga ko menene. Ai ko sai ya arba da kyakkyawan matarsa tana bayyana mai bayyanar da surar jikinta, kuma ta faɗa cikin ɗaki da sauri.
Cikin kiɗimewa waziri ya miƙe zumbur, amma yana dungure gunkin nasa, wato abin bautar tasa. Gunkin ya tantsare ya faɗi ƙasa, amma sam bai lura ba. Kawai sai ɗaga ƙafarsa ya shallaka gunkin ya nufi ƙofar ɗakin da matar tasa take. Har ya jefa ƙafarsa ta dama cikin ɗakin ya ɗago ta hagun kenan, sai ya ji wani irin abu ya shiga jikinsa gaba ɗaya, wanda ya haddasa sandarewar jijiyoyin jikinsa na tsagin ɓangaren hagu. Kawai sai ji ya yi komai na rabin jikinsa ya yi daina aiki. Take yanke jiki ya faɗi ƙasa yana mai kurma ihu. Al'amarin da ya janyo farkawa gaba ɗayan mutanen gidan kenan, suka rugo inda yake a firgice. Ko da suka zo suka ga halin da yake ciki, sai duk suka kama kuka suna cewa shikenan, ta faru ta ƙare, annobar da ake faɗi ta sauka a can gidan sarkin Kisra. A can gidan sarkin Kisra ko, lokacin da Tazibul Lucil ta sauka a tsakiyar harabar gidansa, sai ta iske sarki kishingiɗe yana gyangyaɗi, amma hannunsa guda na kan wannan gunki wanda wazirinsa ke bauta. Ko daga nan haka sai hankalin Tazibul Lucil ya ɗugunzuma, don ta san cewa ba za ta iya yi masa komai ba muddin hannunsa na kan gunkin. Nan fa ta tsaya tana ta sake-sake a zuciyarta da tunanin mafita, sai da ya zama alfijir ya kusan ketowa amma bata samu mafita ba. Ta ɗauko madubin tsafin da ta shafe shi da hannun hagu. Take ta ga duk abin da ya faru tsakanin hadimanta da 'yan majalisarsa a wannan birni, wato ta ga cewar gaba ɗaya sun samu nasara akan 'yan majalisar birnin cikin sauƙi. Waziri ne kawai ya ba su wahala, amma shi ma ɗin a ƙarshe sun gama da shi. Kuma ta ga cewa tuni hadiman nata sun koma can bayan gari sun tsaya, ita kawai suke jira. Gashi kuma saura bai fi daƙiƙa 360 ba lokacin tafiya ai. Nan fa ta ziru sai ta zuciyarta ta cika da mugun baƙin ciki. Ta ce a ranta, "Hakika abin kunya ne a ce hadimai na sun samu nasara amma ni na kasa. Ya zama dole ne ni ma na yi tunanin dabara kafin karewa kankanin lokacin da nake da shi." Tana gama bai ayyana hakan ne wata kyanwa ta zo gifta ta gabanta. Cikin fushi ta zibul sai ta kai wa kyanwar duka da hannunta dama. Ai ko kyanwar nan sai ta tsorata, ta yi tsalle ta faɗa kan sarki. Ba shiri sarki ya farka a firgice, miƙe tsaye gami da zare takobinsa, ya kama leƙe-leƙe da dube-dube. Ba zato ba tsammani sai ya ji komai na tsagin rabin cikin sa ya daina aiki. Take faɗi ƙasa. Kawai sai jin dariyar ta zibul sai tana mai cewa, "Na gama da shi, na gama da shi." Ƙiri-ƙiri ta bayyana a gabansa tana yin wannan furuci. Shi ko sai ya kurma ihu yana mai kiran sunan ɗansa jarumi Yarima Lubaika, wanda tuntuni ya yi nisa akan hanyarsa ta zuwa dajin Dalmus don saduwa da boka Hulumul Makawur. Kafin mutanen gidan sarautar su kawo wani ɗauki, tuni ta Zibul Lucil ta ɓace ɓat. Sai zuwa aka aka iske sarki a kwance ya zama nakasashe. Kamar yadda Tazibul Lucil tare da hadimanta suka samu nasara a birnin Kisra, aka Sofatul Azuz da nata hadiman suka samu nasara a birnin Rom. Wato dai su ma sun mai da sarkin garin da 'yan majalisarsa nakasassu masu mutuwar rabin jiki. Bayan wannan gagarumin nasara ne suka sake haɗuwa a wata mahaɗa da ke tsakanin biranen biyu. Nan take suka ƙyalƙyale da dariya farin ciki. Sabaltul Azaz ta ce, "Yauwa, yanzu mun gama da ƙasa biyu, saura guda huɗu. Ya ke ƙawata, yanzu sai ki tashi ki tafi ƙasar Hindu da Farisa, ni kuma ki banni da Misira, domin ita ce ƙasa mafi haɗari tunda sun kasance ma'abota addinin Musulunci. Waɗannan mutane suna iya halakar da aljanu ta hanyar ƙone su da wuta irin sirtacciyar wuta yayin da suke kiran sunayen ubangijinsu, wato abin bautarsu." Ko da jan haka sai ta zibo lutul ta ce, "Ai dama babban kaya sai amale, dole ne na barki da birnin Misira, babu abin da zan ce da ke fatan sa'a." Sabatul Azuwa ta fashe da mahaukaciyar dariya tana mai buɗe fuka-fukanta ta tashi sama. Cikin sauri hadaman da ke tare da ita suka bi bayanta. Nan da nan suka cilla zuwa ƙololuwar samaniya, suka nufi birnin Misira. Tazibul Lusul da nata hadaman ma suka tashi sama suka nufi ƙasar Hindu da Farisa. Wannan shine abin da ya faru ga sarki da Tazibul Lusul bayan sun fara samun nasara bisa gagarumin buƙatar su ta duniya, wacce ita ce mallakar mutane da aljanu da kuma haɗa sinadaran gano inda wani sirrin tsafi wanda shine kacal ya rage musu mallakar daskarsu ta tsafi. A lamarin Yarima Samaru kuwa, lokacin da ya kama hanya ya nufi cikin daji, cikin dajin Dalmus, sai da ya tafiya sa'a 7 cif ba tare da ya da zango ba. Sai da ya yi tafiyar sa'a 7 cif ba tare da ya da zango ba. Kuma bai haɗu da wani tsautsayi ba ko mugun abu face namun daji iri-iri waɗanda ko guda ɗaya bata tare shi ba ko afka masa. Yayin da rana ta take sai zafi ya yawaita a jejin, duk da cewa akan doki yake tafiya sai da ya jike sharkaf da gumi. Da yake zuciyarsa a rizike take, ko kaɗan ba shi da niyyar tsaya a ko'ina har sai ya riske kogon da boka Ulumul Makaur yake. Kuma ya sani cewa tafiyar sa'a 14 ce za ta kai shi wannan wuri daga cikin birnin Sin. Wato a ka'ida in mutum ya taso da sassafe tabbas zai isa bayan magariba. Babu zancen yunwa, ƙishirwa ko gajiya a tare da Sammaru, domin ya yi watsi da su a ransa. Burinsa kawai ya gan shi a gaban kogon tsafin Ulumul Makaur.
Bisa rashin sa'a sai ya ga dokinsa ya fara nuna alamun sarewa, domin baya iya sauri sosai kamar da farko. Sannan a hankali kuma sai dokin ya fara tafiya da sassarfa. Wannan al'amari ya fusata shi, amma da ya fuskanci cewa dokin ya gaji ne kuma yana buƙatar ruwa da abinci, sai ya rungumi ƙaddara ya tsaya ya sauka. Sammar ya duba gabas da yamma, kudu da arewa dan ya hango inda za a samu fadama. Ai ko sai ya hango wata ƙorama wadda ke kwaranya bisa wasu ƙananan duwatsu. A gefenta wasu ciyayi ne masu tsawo da duhuwa. Ko da ganin hakan sai murna ta kama shi, cikin sauri ya ja dokin ya nufi inda wannan ƙorama take. Abin da bai sani ba shine wannan wuri wata mafaka ce ta waɗansu muggan 'yan fashi. Adadin waɗannan 'yan fashi ya kai 5,000. Suna nan a kwance cikin ciyawa mai duhuwa sun yi lambo. Tun sa'ad da Yarima Samar ya zo wajen suna ganin su, amma shi bai gansu ba kuma bai ji motsin komai ba a wajen. Kai ko kaɗan ma bai taɓa zaton wani mai rai zai iya zama a cikin wannan duhuwa ba, in dai bai kasance ire-iren su kifi, kwaɗo da makamantansu ba. Sammar ya kai dokin nasu cikin ƙoramar. Dokin ya sa bakinsa ya sha ruwa ya ƙoshi, sannan ya nufi cikin duhuwan nan inda doguwar ciyawa take, ya kama cin ciyawar. Shi ko Yarima Samaru sai ya zare takobinsa da sauran kayan yaƙinsa ya ajiye a gefe guda, sannan ya tuɓe kayan jikinsa gaba ɗaya ya ajiye, ya faɗa cikin ƙoramar ya kama wanka. Faruwar hakan ke da wuya 'yan fashin nan suka yi fitar burgu gaba ɗayansu, suka kewaye ƙoramar duka.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa